Assalamu alaikum guys, good evening. This is your guy Ma'azam Khalil IB. Na zo da smiling face ina this evening, but there is something I want to discuss which is very very important. Iyaye, na zo kanku yau. Na tabo iyaye. Zan yi magana ni takaitacciya akan Hanan, abin da yake faruwa da Hanan, wannan yar da ta caka mijinta da wuka a Kano. Gaskiya ba a mata adalci ba kwata-kwata. Mutane ba kuma hukunta ta da zahiri. Hanan ta yi kuskure, eh, tabbas ta yi kuskure, amma kuma ainihin kuskure an samo ne daga iyaye. Iyaye, akan abin duniya muna ma 'ya'yanmu auren dole, akan abin duniya muna sa 'ya'yanmu su aikata aikan da bai dace ba, akan abin duniya muna tura 'ya'yanmu su shiga matsala da masifofi iri-iri akan abin duniya. Hanan bata so ta aure mijin da ta aura ba, bata so ta aure shi ba. Na samu story ina from a reliable source today. An same ni a DM dina, someone talked to me about it. Hanan bata aure mijin nan dan tana son shi ba. She got married to him because she is forced by her parents, saboda sun ga yana da abin duniya, sun tura ta ta auren dole. Kuma auren dole a Musulunci is not allowed, an hana, ba kyau. Iyaye, idan da za ku yi hakuri, Allah ne mai azurta, Allah zai iya kawo muku arziki ko turu yar kuɗin masu ga Allah ya daga ta ya bata arziki. Dan arziki babu ga da namiji, babu ga ya mace. Ba sai an kawo miji kuɗin ga kwaɗayin abin duniya. Wata uwa kina zaune a gida, a an kawo atamfa, baki sani ba ko barawo ne shi, ko dan 419 ne shi, ko dan yankan kai ne shi, ko me yake yi. Ku dai damun kai tunda yana da kuɗi shikenan kawai bukatan ku ya biya. Ba kuma ba kwa tunanin ma ina ne source of income din yake, ba kwa tunanin wani irin hali ne yar ku za je ta shiga. Ni kawai jan kunna ma da nake akan abin nan, auren dole ya kamata a cancel din shi. Abin da ya faru da Hanan auren dole ne. Kuma ke Fati, yar uwan mijin Hanan, da ke ta posting din nude pictures ɗinta da ta tura ma saurayinta ɗin da ta tura ma a waje ɗin da ke ta posting, kar ki manta ke ma ƴa mace ce. Na san kina jina kuma na san kina kallo, zaki kallo wannan bidiyo ɗin. Ke ma ƴa mace ce, kamata dini kuma tidan baki aure ba ma tukuna, ita gare ta aure ne wannan kaddaran ta afka kanta. Baki aure, baki san koya ne auren naki zai zama ba. Bai kamata kina ƴa mace kina aikata mai ƴar uwarki haka abin aikan da ke yi ba. Na ga nude pictures ɗin kina tura, kina saka a status ɗinki, ba shi da kyau. Muna tura ƴaƴanmu suna zuwa suna abin da bai dace ba. Inda Hanan yau ta kashe wannan bawan Allah, za a ɗauki laifi duka a daura mata. Kuma iyayenta da kuke kinta, kuna kinta na menene? Me makasudin kin a Hanan da kuke yi bayan ku ne ku force sai wannan auren? Kun force ɗinta, yarinyar nan ta ce ba ta son wannan bawan Allah, amma saboda yana da abin duniya, yana da kuɗi, kun force yarinyar nan sai ta yi wannan auren. Let's keep sentiment aside. Yanzu kun kowa is running from Hanan, kowa yana kinta, kowa, everybody on social media everywhere, kowa yana cewa Hanan is at fault. How is she at fault? An mata aure da wanda ba ta so. So that push her to the world to the extent that har still tana da aurenta, amma kuma tana chatting da maza a waje, tana tura musu nude pictures ɗinta, and she's forced to do that. Da an aura mutum da take so, ko da talaka ne, da hakan ba zai faru ba. Idan kaga iyaye yanzu, iyaye kwaɗayin su yayi yawa. Idan kaga iyaye suna supporting ɗin aure yanzu, to an ga mijin mai kuɗi ne. In kaga iyaye suna ta tura ka je kai aure, ka je kai aure, an ga mijin mai kuɗi ne. Da talaka ya zo, za a dinga irin discriminate, a wannan me yake da shi, me na sama ya ci ma balle dan mi ko mini, a dinga wasu maganganu a kansa, ba za a yadda a aure shi ba.